إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake da mu domin ci gaba da karatun littafinsa mai albarka, Alƙur'ani mai girma, wanda yau mun kai azumi 6, muna daren 7 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 hijiriya, wanda ya daidai da 16 ga watan 3, shekara ta 2024 na saniya. Da taimakon Allah subhanahu wata'ala za mu ɗora daga inda muka tsaya. Za mu tashi a aya ta 270 ko da 69. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار. إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala yana shiryar da bayansa. Har yanzu ba ana zancen ciyarwa ne, sai wannan ayar ta shiga tsakani. Allah ya ce yu'til hikmata mai yasha, Allah yana ba da hikima ga wanda ya so. Ali dan Abi Talha da Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhum suka ce ya'ani al-ma'rifa bil Qur'an. Yu'til hikmata mai yasha, Allah yana ba da sanin alƙur'ani ga wanda ya so. Da aka sai sannasikhahu wa mansukhahu, ya so wannan aya an soke ta, ga aya kuma da ta soke ta. Ya ce wa muhkamihi wa mutashabihi, ya san muhkam ɗin alƙur'ani, manufa ayar da jawabinta a fili yake ba buƙatar tawili, da mutashabe wanda an ɗauke ta za ta iya ɗaukan tawili. Ya ce wa muqaddimihi wa mu'akhirihi, da sanin abin da ake gabatarwa da abin da ake jinkirtawa, wa halali wa haramihi, da halal ɗinsa da haram ɗinsa, wa amsali, da misalai na alƙur'ani. To wannan Allah yu'til hikmata mai yasha, yana ba da ilimin waɗannan ababen da maka ambata ga wanda ya so. Kowa ne ya san waɗannan ababen? Sai dai ka tarar da aran ma yana ta kwami, amma ba a ba shi yu'til hikmata ba, saboda bai san ayoyi na halal da haram wanda suka soke da wanda aka soke hukuncinsu, da muhkam da mutashabe, bai san kaza da kaza ba. To kaga shi Allah bai bace hikimar ba. Haka nan an rawaito daga dai Abdullahi dan Abbas ya ce al-hikmatu al-Qur'an. Abinda ake nufi da hikima a nan, Abdullahi dan Abbas ya ce al-Qur'ani ya'ani tafsirahu, sanin fassara al-Qur'ani, ba wai karatunsa kawai ba. Ka san karatun kuma ka san fassararsa. To yu'til hikmata mai yasha, Allah yana sanar da tafsirar al-Qur'ani ga wanda ya so. Abdullahi dan Abbas Allah ya gafarta masa ya ce fa innahu qad qara'ahu albir wal fajir, ya ce Lallai albar wal fajir sun karanta alqur'ani, mutumin kirki da mutumin banza duk suna karantawa, tunda duk musulmai ne ko? Mai shan giya musulmi ne, sai da yana shan giya ba zai karanta alqur'ani ba, ya hana shi? Haka wanda baya sha shi ma kaga mutumin kirki ne, kowa zai karanta saboda kowa yana tutiya da alqur'anin, littafi ne na Ubangiji. To amma hikima sanin ilimin da yake ciki kunsha a cikin alqur'anin, Allah yana zaɓar wanda ya so ne ya bayar. Ya ce Abul Aliya ya ce alhikimatu, abinda ake nufi hikiman nan, Allah yana ba da hikima ga wanda ya so. Ya ce khashiyatullah shine tsoron Allah. Fa inna khashiyatullah, domin tsoron Allah, ra'asu kulli hikma, shi tsoron Allah shine shugaban kowace hikima. Haka nan aka rawaito daga Ibn Marduya, Mardawai kenan a wajen malaman Larabci, da sanadinsa, Allah ya gafarta masa, zuwa ga Abdullahi dan Mas'ud yake cewa ra'sul hikma makhafatullah. Yace shugaba na hikima shine tsoron Allah. An gane? Da haka Allah yu'til hikmata mai yasha, yana ba da hikima ga wanda ya so. Yace wa man utiya, ya ce wa man yu'tal hikmata, duk wanda Allah ya ba hikima, ya ce faqad utiya khairan kathira, lalle an bashi alkhairi mai yawa, ba alkhairi ne kankani ba. Inda Allah ya baka hikima, to wallahi ya baka alkhairi mai yawan gaske. Don haka Allah ya ce wa ma yadhakkaru illa ulul albab, ba mai tunani akan wannan face ma'abota hankula. Malam ya kama mana hadisi, ya ce wasahihu annal hikmata kama qalahu aljumhur. Ya ce magana mafi inganci kamar da jumhur na malamai suka faɗi cewa haƙiƙa hikima la takhtassu bin nubuwa, bata keɓance annabta ba, bal hiya ammu minha, ta game abubuwa masu yawa. Wa alaha annubuwa, mafi ƙololuwar hikima ita ce annabta, wa risala, da saƙo a khas, saƙo na Allah shi ma a keɓance. Walakin mala ya ce sai dai li'atba'il anbiya hazzun min alkhairi ala sabili attaba, mabiya na annabawa su ma ya ce sun kasance suna da rabo mai girma na wannan alkhairin saboda sun bi annabawan. Ya ce kama ja a fi ba'd al-ahadith, kamar yadda ya zo a cikin wasu hadisai, man hafiza al-Qur'an faqad udrijat an-nubuwa baina kaffai ghayra annahu la yuha ilayhi. Amma hadisin da magana akan sa malaba, duk wanda ya haddace alqur'ani, ya ce hakika an bujiro masa wani yanki, wani daraja ta annabta sai a tsakanin kafaɗinsa, sai dai shi ba a masa wahayi ne kawai. An gane? Amma da akwai magana akan wannan. Mafi inganci malai sake kawo mana daga al'imam Ahmad da sanadinsa har zuwa ga Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, ya ce na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa la hasada illa fitnataini, babu hasada, ai la ghibtata, babu hasada. Abinda ake nufi al-ghibta, hasada bisa asali shine ƙoƙari ka dinga burin ni'imar da Allah ya ba wa ne ya kwaci, ko da baka samu ba, kai kowa ma ya rasa. Wannan ita ce hasada. Shi yasa ma hasadi ba zaman lafiya. Kullum ila Haruna ya tafi maka, kai naga ba ya sai mota ba satin da ya wuce, eh yanzu ma ya tafi maka, ransa ya ɓaci. Ya da daga maka ya sai gida, a'a wai ya zai ta sayan abubuwa ne. Mahasadi kenan. Sai ka hana shi bacci, alhalin Allah ne ya ba kowa rabon arzikinsa, amma shi yana na yana ta rigima, ya wani zai samu shi bai samu ba. An gane ko? Da haka mu kiyaye. Sai ce babu hasada. Algibta ita kuma shine wani Allah ya masa ni'ima, kai burin kai ma Allah ya ma, amma baka burin Allah ya ƙwace tasa. Wannan ya halatta. Allah ya baka mota, kai ta yi kyau, kai Allah ya mata albarka, ni ma Allah ya bani. Ba wa ya halaka?
An gane? Kada ya ce kaji wai Allah ya bashi dan hassada, maimakon kawai yana mun murna ya naso. A Allah ya roƙa, ai kai ya roƙa, eh, ai ba laifi a wannan. An gane? Babban laifi shine ya kasance ka dinga burin kada Allah ya ƙwace masa ya baka, ko kuma Allah ma ya ƙwace kowa ya rasa. Tun da daman can tare muke a majalisa, mu ci gaba da zama a majalisa, saboda ba daɗi shi ya ci gaba kai ka zo kana zaune a wannan wajen. Ya ce babu hasada illa fisnataini, sai akan ababe guda biyu. Ya ce rajulun atahu Allahu malan, mutumin da Allah ya bashi dukiya, fasallatahu ala halakatihi, ala halakatihi, Allah ya bashi damar kashe wannan kuɗin fil haqqi, a tafarkin gaskiya. Ba ruwansa, masallaci, taimakon iyaye, makwabta, ta hanyoyi na alkhairi, shi kawai a nan yake kashe dukiyarsa. Ya ce wa rajulun, sai kai ma kai ƙoƙarin kada ka Allah ni ma da ya bani irin kuɗin wani, ni ma da na yi irin wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam wani hadisi ya ce kai da shi ladan kuɗa. Ya ce wa rajulun, da mutumin da atahu Allahu al-hikma, ko atahu Allahu hikma, Allah ya bashi hikima, fa huwa yaqdi biha, yana aiki da ita, wa yu'allimuha, yana kuma koyar da ita. Kamar Allah ya koyar da, ya sanar da kai ilimi na addini, ka dinga koyarwa kuma kana aiki da shi, wannan abu ne mai kyau. Malamai suka ce a'a, har ma zai shiga cikin al'amura na duniya. Allah ya koya wannan kwamfuta, sai ga ya ci kai, na ga kun da daga makaranta yau kuke a layi, ku zo gaba ɗaya. Sai zo da su, ya nuna musu yadda kwamfuta tun daga introduction ɗinta, ya ake programming, ya wane ne, ya wacce tsayar ne, ya za a software, ya kaga in za ka yi ta kaza gayi shikenan, ga yadda za ka ɗora ta a Play Store, ga yadda kuɗaɗe za su daga faɗo ma. Kaga Allah ya koya ma, ya sanar da kai ka koyar. To wannan shi ma abin a yi ma gifta ne, cika ni ma da Allah ya koyar da ni irin yadda ya koyawa ne, da ni ma na yi aiki irin yadda ya. To kai da shi duk ladan kuɗa. Shi saboda me ya koya musu? Don su ci halal. Da wannan Allah ne san albarkar da Allah zai sanya cikin wannan, su ci, iyayensa su ci, wataƙil da wannan za su yi aure, wataƙil wannan ita ce za ta zama sana'arsu, wataƙil yau da gobe sun dawo fofula ma, sai ana nemo su, ana cewa a network waje kaza ya yanke, sai zo ya ɗan danne danne, ya taɓa ta, ya taɓa can, sai dawo, sai ga an tura masa wani alat mai nauyi. Wannan abu ne mai kyawu, an gane ko? Da haka kada Allah ya koya ma hikima kawai ka zo na kai kadai, ka mutu ka mutu da kayanka, ba wanda ya koya. In ba addini ba ne, baka cutar da kuwa ba, kanka ne, kanka ka cutar. Amma addini ne, mutane suna buƙatuwa, kai haka Allah sai ya kama ka. Amma kwamfuta ce, ka mutu ka mutu ka tafi can, ka mutu da iliminka. Amma ka da ka koyar da wannan, zai je yi wata sana'a, ya samo, ya kawo iyalansa, ya kawo iyalansa su ci, ko ba su yi ma addu'a ba, ladan yana banka. Ya ka gani? Aiki ne na alkhairi, mu dage da wannan. Allah ya ce yu'tal hikmata man yasha, Allah yana ba da hikima ga wanda ya so. Ya ce wa man yu'tal hikmata, duk wanda aka ba hikima, ya ce faqad utiya khairan kathira, hakika an ba shi alkhairi mai yawa. Allah ya ce wa ma yadhakkaru illa ulul albab, ba mai tunani akan haka sai waɗanda suka kasance ma abota hankula. Ai wa ma yantafi'u bil mau'izati, ba wanda yake amfanuwa da wa'azi wa tidkar, da tunatarwa, illa man lahu lubbun, sai wanda ya kasance yana da lubbun, hankali, wa aqlun, da hankali, ya'ani ya ce ya biha al-khitab, wanda da shi yake gane al-khitab, abin da ake magana da shi, wa ma'anar kalam, da ma'anan ma magana. Saboda me? Saboda Allah subhanahu wataala ya ba shi hankali. Allah ya ce wa ma anfaqtum, ko Allah ya ce wa ma anfaqtum, duk abin da kuka ciyar, min nafaqatin, na abin ciyarwa, aw nadartun, ko dan abin da kuka bakance, min nadarin, na wani bakance, ya ce fa inna Allah ya'lamu, hakika Allah ya san da wannan abin. Ya ce wa malin zalimina min ansar, azzalimai ba su da mataimaka. Malam Ibn Kathir ya ce Allah yana ba da labari Da cewa ya san abin da gaba ɗaya abin da masu aiki suke aikatawa na alkhairi da na shari, da na amfani da na cutarwa. Ya ce na alkhairi cikin minan nafakati, na ciyarwa, dama muna batun ciyarwa. Ya ce wal manzurat, da bakance kala-kala da suke. Ya ce wata dammana zalika mujazatuhu ala zalika, haka nan yana kunshe da akan haka yanda Allah zai sakanta akan wannan aikin. Aw faral jaza, cikakken sakamako, lil amilina lidhalika, ga wanda suke aiki dan haka, ibtigha a wajhihi, domin neman yadda Allah, wa raja, ya ce wa raja maw'udihi, da kwaɗayin haɗuwa da alƙawarin da ya na masu wannan aikin. Ya ce wa tawa'ada man la ya'malu bi ta'ati, Allah ya alƙawarin narkon azaba ga wanda baya aiki ga yi masa biyayya. Ya ce bal khalafa amrahu, ya kasance ya saba umarni na Allah, wa kadzaba khabarahu, ya ƙaryata labarin Allah. Ya ce wa abada ma'ahu ghayrahu, ya bauta wannan Allah tare da Allah. Faqala, ya ce wa ma lizalimin min ansar, ai yawmal qiyama, azzalimai ba su da mataimaka. Yace ai ranar alqiyama, ya ce yanfudunahum min yanqidunahum min azabillah wa nikmati, waɗanda za su ƙwace su daga azabar Allah da kuma kamu na Allah, ba su da irin waɗannan. Sai Allah ya ci gaba da faɗi, in tubdu sadaqati, idan kun ba da sadaka kuka ɓoye ta, yayin da za ka yi sadaka ka ɓoye ta, Allah ya ce fa ni'mahi, ya ce madalla da wannan aikin. Ya ce wa in tukhfuha, idan kun ɓoye kuma ba wanda ya sani, wa tu'tuha alfuqara, kuka ba wa talakawa, fa huwa khairul lakum, wannan yafi muku alkhairi. Saboda wajen bayarwa wata ƙirya ta shiga, wata ƙil sum'a ta shiga, amma in ka ɓoye ka ba wa mabukata, Allah ce wannan shine mafi alkhairi. Ya ce wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum, Allah kuma zai kankare muku daga zunubanku, wallahu bima ta'maluna khabir, Allah dangane da abin da kuke aikata ya sani. Ibn Kathir ya ce fadan Allah in tubdu sadaqati fa ni'mahi, ai adhartumuha fa ni'ma shay'un hiya. Yace ai idan kun bayyana sadaka madalla da wannan, ya ce ai idan kun bayyana ta madalla da wannan sadakar da kuka aikata. Yace wa in tukhfuha, idan kun ɓoye sadakar nan, wa tu'tuha alfuqara, ko ba mabukata, fa huwa khairul lakum, wannan shine mafi alkhairi a gare ku. Yace fi dilala, a cikin wannan da akwai dalili ala anna israra sadaqati afdal, akan cewa ɓoye sadaka yafi falala, yafi lada, min izhar, ya sama da mai bayyana ta. Yace li'annahu, domin yin haka ab'adu an riya, yana nisa da a ce ya ta shiga, tunda an ɓoye ta. Wataƙil kaga ga mabukaci can, sai ka ce ya za a yi, su kai yaro zo, kaga wancan, eh, je ka kai masa. Kana cikin mota ko kana kan kwala, kana ganin zai mika masa, ya ce wa gashi, eh, ya ga kawai sai waye baka a kaga ya wuce, a can ya tsaya da motarsa, wataƙila leƙo a guje don ya ga wane ne, na ya sha kwala. Wannan madalla da wannan riya da wahala ta shiga wannan, saboda ya ɓoye, ko ya zo kai da shi kawai aka san an yi wannan abin, ya ɗauka ya baka, an wuce wajen. Wannan riya ba za ta shiga ba da dama, an gane ko? Da haka ka dinga ƙoƙarin ɓoye sadakarka ya fi. Ya ce illa ay ya tarattaba ala al-idhar maslaha rajiha, sai dai idan ya kasance wajen bayyana sadaka da wata maslaha wacce ta kasance rajiha, wanda ake rinjayewa, kamar a family ne meeting, an zauna za a taimaka wannan yana matsanancin buƙata, to ya za a yi? Eh, to wallahi dai yana buƙata, wallahi yana buƙata, kowa yana ce yana buƙata, a'a an ƙi a motsa, Sai ka ce ni ba na account, wani account ɗinka za a sa, eh, ni ga 50,000 nawa, sai ka tura. To ka buɗe, sai ga wani, ni ma ga 10,000, wani ga 5,000, wani ga haka. Amma duk yadda babba aka ce ba da 3,000, to an lalata al'amura. Kuna ganin ya fi kowa kuɗi, sai ka ce to ni 500 zan bayar, ai magana ka ci kai wala 3,000 bai ba, ya ninka ni sau 1,000 a kuɗi, ya ba da 3,000, ko ba haka ba? To don haka wannan in a wannan bigiran ne bayyana shi babu laifi a ce a to shi kenan ni zan aiko da na, sai kowa ce ni ma haka, sai a tashi sai ga an ƙi aiko da kosis, an gama mitin ba wani. To kuma irin wani ba aiko ana yi, ana yi, ana yi, sai da mitin ɗin kawai banza. An gane ko? Saboda mafi yawancin mitin haka yake tashi. In ka ji ana alƙawari, alƙawarin nan ba abin da za a cika sai kaɗan. Ya ce sai dai in wajen bayyana sadakar da akwai maslaha, maslaha ta wannan ta in ka baya za a baya, maslaha ta cewa ka kasance abin koyi wajen 'ya'yanka, wajen wanda suke ƙarƙashinka, ya kasance in za ka yi sadaka don su koya sai ka ɗauko ka baya. Wataƙila ka ce kai ma ba shi kaza. Irin wani abin alkhairi ne. Za da baka wani labari wanda na taɓa ba da irinsa. Wani lokaci na sauka a airport a Abuja, ana tsakiyar Boko Haram. To na sauka zan yi canjin dala, sai na ga canjin da za a yi mun za a kashe ni. Na ce ba zan yi ba. To ɗan keken nan da ake turowa ake ɗora kaya, kasan biya ake, lokacin 2,000 ne Abuja, ban san yanzu ba. Sai ba da kuɗin, kuma ina da jaka guda biyu ko uku na manta, amma ba ɗaya ba ce. Sai na kinkimo guda ɗaya, na zo wajen custom, sai na ajiye ta. Zan juya sai shugaban sai ce, ustazi na zuwa ne? Na ce zan ɗebo ragowar kayan na kawo, sai na buɗe sai ku yi bincikenku sai na wuce. Sai ce a kada ko keken man? Na ce a ba ni da canji ne, shi yasa na ga wannan ya fi min sauƙi na kawo. In ko na kawo ɗayan sai a bincika gaba ɗaya na sake fitar da shi a haka. Sai ce subhanallah, haba Ustaz, sai ya karkace zai ba, sai abu nan, sai yaran sa suka ce haba oga, haba oga, sai wofi wani ya ɗauko ya ba. Kaga ya za abun koyi kenan, ko ba haka ba? Da ogar bai motsa ba, da zai ba, ba da zai ba. Ya ce haba haba Ustaz, sai nan da nan aka bani. Ina zuwa na bayan na lodo a can, na kawo, na zo nan zan sauke, sai ta ɗauki wannan ɗin ma je ka ai mana addu'a kawai, je ka, je ka, ba bincika, la tsallake bincika ba a wajen. To kaga ai taimakon Allah kala kala kenan ko? To shi yasa duk in dai na gaba ya zama abun koyi, za ga mutane da dama za ga abun koyi. Shi yasa babban babban abin da za ka yi, rashin kula da a matsayinka na matashi wanda kake niyya aure ko mai ƙananan yara, babban abin da za ka yi ka lalata gidanka shine ƙin kula da manyan 'ya'yanka. Duk lokacin da suka lalace yana nuna na ƙasan haka za su tafi, sai inda Allah ya kiyaye. Ka ƙi kula, yaro ya dawo ba zuwa makaranta da yawo a layi, a to dawo ai shi zai hana ƙanarsa yanzu shi ba fito da ci zobi na kawai sai sauti. In ya da ɓarawo, in ba wasa ba duk ɓarayi za su zama in haka. Sai sa sai mun dage abun koyi, an gane? Da haka inda wannan matsala babu laifi. Shi yasa ce min iqtida'in nas bihi, domin mutane su koyi da shi, in wannan ne ya bayyana sadaka babu laifi. Fa huwa afdalu min hadhihi al-haythiyya. Yace a wannan ɓangaren wannan yafi falala ka bayyana sadaka, saboda za ka zama abun koyi, an gane ko? Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce al-jahil bil qur'ani, kaga mai bayyana alqur'ani wanda zai ɗauko qur'ani ya zo ƙofar gidansa ya shimfiɗa ya tattalawa, an gane? Duk wanda ya zo ta a kawo makalla ya ɗora assalamu alaikum ya ɗora, ko zo masallaci Ya ta tilawa ana ganinsa, sai ce kal jahiri bis sadaqa, ya yi daidai da mai bayyana sadaka. Manufa za ta iya shiga duk cikin ababen guda biyu. Ya ce wal musirru bil Qur'an, wanda yake ɓoye karatu al-Qur'ani zai shiga gida ya kayansa, an gane, ya ɓoye, ya ɓuya ba tare da ya bayyana ba. Ya ce shi ma kal musir bis sadaqa, kamar wanda yake ɓoye sadaka ne. Da haka shi ma karatu al-Qur'ani inda maslaha babu laifi, kamar sadaka. Za ga kana mutane fada a karatu al-Qur'ani, kai ba su ga kana yi ba, ya ce kai da Allah, shi ma malam ɗin ba karatu kawai a sallah yake za a gane. Kana musu wa'azi su zo masallaci fa da wuri, musamman wannan lokaci na da ake samun lada sosai na Ramadan, su dinga zuwa masallaci suna karatu, suna tasbihi, suna kaza, suna kaza. Kai kuma sai ai zo za a tada ya kawa malam zai shigo, kaga za su kai malam fa shi ba duk magana ce. Kana musu wa'azin zuwa masallacin Juma'a da wuri, ba ka zuwa sai lokacin da kana shigowa liman zai ce aqimu sala. To kaga sai su dinga ganin cewa malam ba abun koyi ba ne, ko ai koyi da kai akan haka. Ana motsi sai zo mu tafi, kai malam ba yana gida ko fita bai ba, sai yaya kai ni ma sai za a tada sallah. Allah ya kiyaye mu. Da haka yi ƙoƙari ka kasance abin koyi na ƙwarai. Yace wal aslu, ya sake maimaita asali, annal israra afdal li hadhihi al-aya, ɓoye sadaka ya fi falala saboda wannan aya. Yace walima tabbata fi sahihaini, da kuma abin da ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim. Ana Abi Hurairah radiyallahu an, daga Abu Hurairah Allah ya kare da a gare shi, kala ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sab'atun, mutane bakwai, yudhilluhum Allah, Allah zai sanya su a inuwarsa, fi dhilli, ya inuwarsa, yawma la dhilla illa dhilli, yawma la dhilla illa dhilluhu, ranar da ba inuwa sai inuwarsa. Ya kawo imamun adil, shugaba adali, wa shabun, da matashi na shafi ibadatillah, wanda ya tashi akan yi wa Allah biyayya. Ya ce wa rajulani, da mutane biyu, tahabba fillah, wanda suke soyayya dan Allah. Ya ce ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi, sun haɗu dan Allah, sun rabu dan Allah. Wa rajulun, da mutumin da qalbuhu mu'alliqun bil masajid, zuciyarsa yana da me, yana tana ta'allake da masallaci, kullun tunanin tafiya masallaci yake, kullun yana da alwala, gari ya waye masallaci. Yace idza kharaja minhu hatta yarji'a ilai, in ya fita daga masallacin kawai tunani yake yaushe zai dawo. Shi sallau ne ko shi mazaunin masallaci ne. Wa rajulun zakara Allah khaliyan fa fadat aina, da mutumin da ya ambaci Allah ɓoye idanuwansa suka zub da hawaye. Yace wa rajulun da atuhum ra'atun, da mutumin da wata mace ta yi kiranta za ta mansabin wa jamal, mai matsayi da kyawu, faƙala ya ce inni akhafu Allah, ni ina tsoron Allah. Muhallin shahid namu shine na ƙarshe. Wa rajulun, da mutumin da tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha, yayi sadaka da wata sadaka ya ɓoye ta, hatta la ta'lam shimalu ma tunfiq yaminuhu, har hagunsa bata san abin da damansa ta fitar ba. Manufa zai iya sadaka yanzu yana tare da Haruna, zai iya bayarwa Haruna bai sani ba. Yana zuwa ya makala kudinsa a hannu, a wani ina gajiya, ina gajiya, ya suna gaisa yana sakan masa, shi kuma yana ji zai zai ko ba ga ko za bi ko ka ji a hada 5,000 haka, kaga ai ya san so ake a ɓoye, shi ba zai so a sa an bashi ba. Ana miƙa sai ya ja, sai ya ja ya danna a ju. To masha Allah, shikenan, nagode ba sai mun sake haɗuwa. Kai kuma Haruna yana ganin cewa gaisuwar da aka yi ne ala godiya a kanta, shi kuma ya san alkhairin da aka yi masa. To irin wannan sadaka tana da kyau, yana da amfani. Wanda ya ma haka baka tunani ko a kwakwalwarka in ya tafi zai ce da Haruna na fa bashi kaza, baka wannan tunanin. Tunda da zai ba da sai an zo zai zaro kuɗin ya irga sai ya ɗauko ya miƙa a gaban shi wannan ɗan, an gane? Saboda haka sadaka a ɓoye tana da falala, don haka ka ɓoye ta ya fi ma Sama da bayyana ta, sai dai inda maslaha. Da haka Allah subhanahu wataala yayi bayani: in tubdu sadaqati fa ni'mahi, in kun ɓoye sadaka madalla da ita. Wa in tukhfuha, idan in kun bayyana kai sadaka, Allah ya ce babu laifi, madalla da wannan in dai ba riya. Wa in tukhfuha, idan kun ɓoye ta kuma, wa tu'tuha al-fuqara, kuka bawa mabukata, fa huwa khairul lakum, wannan shine mafi alkhairi a gare ku. Sai ce me? Wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum, Allah zai kankare muku daga zunubanku. Sai ya ce wallahu bima ta'maluna khabir, Allah ya dangane da abin da kuke aikatawa masani ne ko mai ba da labari ne. Wannan ya nuna ma yin sadaka da akwai alkhairi mai yawa, tunda Allah subhanahu wataala ya zabar da ai haka a bawa talakawa, a taimaka a ba su su fita daga halin da suke ciki. Kai ma Allah subhanahu wataala sai kankare ma zunubanka saboda sadaka. Sadaka maganin musiba da bala'i, kamar da ake faɗa ko kuma hakan ne, hadisai da dama sun zo akan sadaka na a falalarta, wanda mun kawo wasu hadisan a baya. Ciki mun kawo hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana falalar sadaka wajen a tasirinta wajen warkar da mara lafiya. Ya ce dawo mardakum bi as-sadaqa bis sadaqat, ya ce ku kamar ka ba mamaci ne kafinal ko panadol in kana sadaka, yana da tasiri wajen saurin warkewarsa. An gane? Amma mu matsalar mu sai matsala ta zo ƙarshe. Me nake nufi da ƙarshe? An je asibitin ba a dace ba, an je na gargajiyar ba a dace ba, an je wa sai a ce to shi kenan a yi sadaka, a dinga yi mai sadaka. Sai a ce a yadda za a ina aka makalla da Allah ka zo ka dinga ɗan karanta masa ƙur'ani. An gane? Ƙur'anin saboda shi ne na ƙarshe, ba shi ne na farko ba. Shi yasa za ga warakar take samun matsala, ba ta zuwa da wuri. Amma asali ƙur'ani Allah ya ce ya yi bayanin cewa shifa'un linnas a zuma, shi kuma alƙur'ani ya ce shifa'un a wajeji da dama ya ambace shifa, shifa, shifa. Qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa. Allah ce shi alƙur'ani ka gaya musu shi ga waɗanda suka yi imani shari'a ce kuma waraka ce. To da haka in baka da lafiya, ƙur'ani shine a gaba, shine a gaba. Yau nawa ne malamai suke ba da labari? Ibn al-Qayyim ya faɗi tasirin alƙur'ani, ya ce wallahi ya zauna a Maka, ya je ba shi da lafiya sosai, ya ce in ya karata alƙur'ani ya sha ruwan Zamzam, ya ce wallahi sai Allah ya ɗauke masa wannan. Ya ce sai ci gaba da rubutunsa da ibada. Daga baya yana sake da yana sake haka sai ya tafi. Amma kai sai da na yi mala wallahi har yanzu dai, saboda da kake baka da yaƙini ko yaƙininka yana da rauni, to shi yasa za ka dinga samun matsaloli. Da haka ka dage, ka dage, ka dage. Sadaka tana da fa'ida, musamman irin wannan lokaci wanda lokacin Ramadan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance ajwadun nas, mafi kyautan mutane. Yace amma ya kasance cikin yawan kyautarsa a Ramadan tun ba ma izuwa goman ƙarshe ba, lokacin da mala'ika Jibril yake haɗuwa da shi, yana dagewa da yin sadaka sallallahu alaihi wasallam. Za mu cike da a hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda mala ya kawo mana daga Bukhari da Muslim da sanadin sa har zuwa ga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, ya ce qala rajulun, a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qala rajulun, wani mutum ya ce la atasaddaqanna al-layla bi sadaqa, yau ɗin nan zan yi sadaka amma zan ɓoye ta. Fa kharaja bi sadaqatihi, sai fitar da sadakarsa, fa wada'aha fi yadi zaniya. Yana tafiya ko sai ga wata a cikin duhu, ya ce baiwa Allah ga sadaka, sai ba ta, ashe mazinaciya ce. Fa asbaha an-nasu yatahaddathuna. To in sadaka mai yawa ce ta ba da labari, labari ya yadu, kamar ka ba da sadaka ne na miliyan 10, ita kanta ba za ta iya ɓoyewa ba ko Duk ɓoya sai ka gaya wani, wallahi wani ne ba ni sadaka miliyan 10. Wane ne? Wallahi ban sai kawai a cikin duhu ya bani ya yi ɓaci. Sai mutane suka aka waye gari, tasaddaqa ala zaniya, kai ko tusaddiqa ala zaniya, an yi sadaka ga mazinaciya, ko tasaddaqa ala zaniya, wani yayi sadaka ga wata mazinaciya. Faqala Allahumma lakal hamdu ala zaniya, ya ce godiya Allah, godiya ta tabbata gare ka ga akan mazinaciya. Yace duk da haka la'ata saddaqanna al-laila bi sadaqa, yau ma sai na yi wata sadaka. Yace fa kharaja bi sadaqatihi, sai fita da sadakarsa. Fa wada'aha fi yadi ghaniyin, sai ba da ta a hannun mawadaci. Mawadaci irin batsolo shi baya iya bayarwa, sai ya bashi. Fa asbahu yatahaddathuna, sai aka wayi gari shi ma ba da labari, mutane ana ta magana, ta saddaka laila ala ghani, ko tusaddiqa al-laila ala ghani, yau an yi sadaka ga mawadaci, ko yau wannan ya sake sadaka ga mawadaci. Faqala Allahumma lakal hamdu ala ghani, sai ce godiya ta tabbata ga Allah ga akan me mawadaci. La atasaddaqanna al-laila bi sadaqa, yau ma zan yi wata sadaka, da ma hannuna ta zo ko. Yace fa kharaja bi sadaqati, sai fita da sadakarsa. Fa wada'a fi yadi sariqin, sai ba da ta a hannun barawo kuwa. Fa asbahu yatahaddathuna, sai mutane suka sake wayar gari suna ta magana, tasaddaqa al-laila ala sariq, yau yayi sadaka ga barawo, ko tusaddiqa al-laila ala sariq, yau an yi sadaka ga barawo. Fa qala Allahumma lakal hamdu ala zaniya wa ala ghani wa ala sariq, ya ce godiya ta tabbata ga Allah akan mazinaciya da akan barawo da akan mawadaci. Yace fa utiya, sai aka zo masa da aka gano shi, an gano wane ne. Faƙila lau, aka ce da shi, amma ta saddaqta faqad qubilat wa amma zaniya. Aka zo masa, manufa kamar Allah ya aiko mala'ika, ya ce amma sadaqatuka, lalle sadakar duk da ka fitar faqad qubilat, an karɓe ta. Wa amma zaniyatu, amma kaga mazinaciya da ka bata, fala allaha an tasta'ifa biha an zinaha, wannan kuɗin da ka bata wata gil shikenan ta samu jari sai ta daina zina. Ana za ta ce nawa za ka ban? 10,000 ne, ina da miliyan 10 ta ban nan wajen mutumin banza na daina. An gane? Ya ce to kaga, ya ce wannan zai iya sa ta kame. Ya ce wala allal ghani, shi kuma mawadacin nan ya atabiyar, shi ma zai iya azantuwa tunda matsolo ne. Fayun fika mimma a'tahu Allah, sai fitar da abin da Allah shi bai bashi. Ni wallahi ba sa amfani kuɗi, kana da shi ka kasa ci kuma ka kasa ba wani, to ba gwanda Allah ya tafi da shi ba ka dawo kamar mu din gaba ɗaya, ka san ba ka da shi, amma kana da shi ya zama ma bala'i. Ya ce wala Allah sariqa, shi kuma ɓaran da ka bawa, ya ce yiwuwar shi kuma an yasta ifa biha an sarakati, ya daina shi ma sata, ya samu jari. Wani ɓarawan da zai yi sata, ɓarawan takalmi ka kama shi, maimakon ka da ke shi ka ce zo yaya, ya ce wallahi da ka je nawa za ka sai da shi? Ya ce 800. 800, eh, kai yanzu 800, wallahi ba na kaga zo ka siyo masa dabino na 20,000, ka ce to ga jari ka dinga zama a nan kana siyarwa. Wataƙila shi kenan shi da sata har abada ya wuce. Ba hujja ba ce wai ka ce wai ina wani hali bayan da zai ƙarya kake. Ba wani halin da za ka shiga aka halatta ba ka taɓa dukiyar wani. A baya duk an yi talauci da ya fi naka. Ba mun kawo sabon da suke faɗuwa an miƙe sallah ba saboda yunwa. Ya ce ha balaraban ƙauye in ya zo zai ce waɗannan mahaukata ne, ya ce ba abin da ke kayan da su banda yunwa, talauci. Amma ka ji wani cikinsa ya yi sata? Ba wanda ya sa kama ji wani cikinsa ya je ya yi bara, ya miƙa masallaci, jama'a wallahi ta jiya ba mu ci komai ba, wallahi kaza kaza. Abin mamaki, wani kwanaki Wajen ƙarfe 2 na yi fakin ɗin mota, sai zo, assalamu alaikum. Na cewa alaikum, na gajiya ba muka gaisa. Na ce malam, wala ta safa ban ci komai. Na ce ni ba ban ci ba ai. To ƙarfe 2, ni al'ada ta labuci sai bayan 3 ko bayan la'asar. Na ce ni ba har yanzu ban ci ba. Na ce amma daga safe zuwa yanzu har ya kai bara, daga safe zuwa rana baka ci ba. Yau wani dama ma ai baya ci ma da rana, ka zo ka ce tun safe baka ci ba. Nan wani ya zo ya bara, na haɗa shi da wani ƙanina, na ce su je wajen mai shayin nan a ba shi duk abin da zai ce ya ƙoshi kawai. Suna fita, ya ce da Allah ba za ka ban kuɗin ba. Shi ne na ce bala ya ce kuɗi, na ce ba shi an fasa ba shi a ƙoshe yake, ƙarya yake. To kaga irin suna da yawa, duk suna suka da abu. Allah ya kiyaye. Amma haka ba baya hana ka taimaka wanda kaga ya kasance yana bukatuwa, saboda kan na banzan kuma ya hana mabukacin shi kuma a taimaka masa. A'a, Allah subhanahu wataala ya yi bayanin sifa ta muminai cewa suna fitar da dukiyarsu lisa'il wal mahrum, ga mai tambaya. In ya tambaya da akwai, yana da haƙi a wajen ka, yana da buƙata, ɗauki ka bashi, babu laifi. Allah ya ce yana da haƙi a dukiyarka, lisa'il wal mahrum. An gane ko? Da haka wanda ya tambaya ana bashi. Haka kamar naman sallah, man Allah subhanahu wataala yayi bayanin cewa a ciyar da wanda ya kasance mai tambaya da wanda yake kamewa ma, ya ce duk a ba su. Saboda haka mu dage, mu dage. Ina gani mu dakata a nan ko sai mu tashi a sabuwar gaba, wallahu alam. Tunda daman an ba mu shawarar cewa ya dawo kamar minti 40, in ya wuce wasu suna ɗan bacci. To tunda an karya ɗan shawarar sanyi an wane ne, dole a yi bacci. To gwanda mu ɗan rage shan ya dawo haka. Wallahu alam, mata shi a aya ta gaba. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wallahu alam. Na'am.